Daidai ne mala'ika ne, in dai an nufe shi da wannan bautar to ya zama ilah. Au nabiyan, ko annabi ne, in dai an nufe shi da wannan nau'ikan bautar, addu'a, neman agaji, neman taimako, dogaro, kudurta amfanarwa ko kudurta mallakar amfanin kafin amfanarwa, kudurta ture iya ture cuta, duk wanda ka kudurta ka akan sa sunan shi ka ɗauke shi ila. Wannan Abu Jahal bai da matsala akan wannan. Au nabiyan, sawan ko da annabi ne, sun yadda in dai za a bauta mishi, za a sarrafa nau'ikan nau'i ɗaya cikin nau'ikan bauta gare shi, sun yadda ya zama ila. Au shajaratan au qabran au jinniyan, ko da aljani ne, ko da kabari ne, ko da bishiya ce, in dai za ka ɗaga hannu ka roƙe ta, in dai za ka ƙudurta ta mallaki amfani, zama kasanta ita bishiyar na zuba wa mutum albarka. Ina fata mun fahimta. Shi yasa inda za mu fahimci haka kawai ka ɗauke shi ilahan. In za mu gano haka, ku to tare da ni cikin hadisin Abu Waqid al-Laythi. Sanda Annabi sallama Abu Waqid al-Laythi yake cewa mun kasance baƙin shigowa musulunci, ba mu da baro kafirci ba. Sai kuma aka zo za a tafi yaƙin Hunayn tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka shiga ayari, ce muna cikin tafiya sai muka ga wata bishiyar magarya a wani gari akan hanya, da kafirai su suna rataye makaman yaƙin su a jikin wannan bishiyar dan su samu tabarrakin wannan bishiyar su nasara an san fita yaki da wannan makama. Mun ji me suke yi ko? Shine rataye makaman su da nufin wannan bishiyar na da albarka. Wannan bishiyar na da albarka, rataye makaman zai bayar da albarka ku yi nasara a gurin yaki, ma'ana wannan bishiyar tana amfanarwa. Suna tafiya sai ga mushrikai da wannan bishiyar. Waɗannan baƙin shiga musulunci sai suka ce da Annabi sallama, ija allana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Ya Rasulullah, mu ma ka saka mana abar marataya, bishiya marataya da mu dinga rataye makaman mu dan neman nasara an mun je yaki. Mu ma ka sa mana bishiya da za mu dinga rataye makaman mu kama lahum zatu anwat, kamar da waɗannan su suna da zatu anwat, bishiyar da suke ratayewa gashi nan. Me Annabi ya ce? To bari ka ji kudirce wani yana da amfani. Ina fatan fahimta. Duk wanda ka kudirce cewa ya mallaki amfani, zai amfanar da kai ba Allah ba, bari ka tabbatar da ka ɗauke shi ila daga lafazin Annabi sallama. Sai Annabi sallama yake ce masa subhanallah, laqad qultum wallahi kama qalat banu Isra'ila li Musa. Annabi ya tsarkake Allah, ya ce wallahi kun faɗi maganar irin wacce banu Isra'ila suka ga Musa. Ku ji, kama qalat banu Isra'ila li Musa. To mu ji banu Isra'ila me suka ce Musa? Me banu Isra'ila suka ga Musa shine wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala yakufuna ala asnamihim qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Yanzu su annabi me aka tambaye sa waɗannan bishiya zata anwat da za su dinga samun albarka ta tarda ita, amma sai annabi ya ce wannan maganar, wannan roƙon, abin da kuke nufi daidai ne da abin da banu Isra'ila suke nufi, suke nema daga Musa ya musu. To su me suke nema shine ya sa musu mai ilahan. Dan Allah akwai abin da bai fito ba a nan. Ilahan suke nema. Annabi ya ce laqad qultum wallah kama qalat banu Isra'ila li Musa. Me suka ce? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga kenan ashe duk abin da ka kudurce zai ma amfani, ko yana ina so mu gane amfanin. Ka kudurce wane ya mallaki amfani, bin shi, ina ba ta mata ka kudurce a ranka cewa shi din yana da ikon ya amfanar da ni ko ya tunkuɗan cuta. To duk wanda ka kudurce wannan bishiya ne, itace ne, dutse ne, ko menene, to ka ɗauke shi ilah. Yanzu ya zama baka da la ilaha illallah. Ba haka ne kalmar musulunci ba? La ilaha, babu mai ilah sai Allah shi shi kadai. Ina ba za mu fita. To duk wanda ka riƙa a matsayin ka karkatar da wani nau'in bauta gare shi na addu'a ko na dogaro ko na neman agaji, to ittakhastahu ilahan. Kai yanzu a gurin ka baka da la ilaha illallah. Mun gane ma'anar la ilaha illallah din a nan. To shikenan, wannan shine karatun da malam yake so ya karrara mana a nan, wata katuwar shubha. Mu gane waɗancan kafiran sun san ma'anar ilah. Su ilah a gurin su shine duk wanda ka karkatar da nau'in bauta gare shi. Ina ba za ku fahimta.